Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da katse hulɗar kasuwanci da Iran. Turkiyya ta musa zargin Isra'ila kan shirin tura sojojinta Siriya. Amurka ta ƙaƙaba wa shugabar kotun ICC da wani babban alƙalin kotun takunkumi. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da katse duk wata hulɗar kasuwanci da hada-hadar kuɗaɗe da Iran, bayan ta zargi Tehran da cilla wa wasu ɗansu jiragen ruwa biyu makami mai linzami, zargin da Tehran ɗin ta yi watsi da shi nan take. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Afra Alhameli, ta ce matakin zai fara aiki daga yanzu har zuwa wani lokaci da ba a ƙayyade ba. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin hada-hadar kuɗi da kasuwanci a yankin Gulf. Sannan ɗumbin Iraniyawa na zaune a cikinta, kana kuma kafin fara yaƙin yankin Gabas ta Tsakiya tana daga cikin manyan abokan hulɗar Iran ta fuskar kasuwanci. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa babu wata tattaunawa da ke gudana a halin yanzu tsakanin Washington da Tehran, yayin da a nata ɓangare Iran ta ce har yanzu tana ci gaba da ƙarƙame mashigin Hormuz. Gwamnatin Turkiyya ta yi watsi da zargin da Isra'ila ta yi mata na cewa tana shirin tura sojojinta zuwa Siriya, kwana guda bayan da Isra'ilar ta kai hari kan wani sansanin sojin sama a Siriyar. A cikin wata sanarwa, gwamnatin Turkiyya ta ce zargin baya da tushe, sannan Isra'ila na son amfani da wannan zargi ne a matsayin hujjar ci gaba da kai hare-hare ba bisa ƙa'ida ba a Siriya. Amurka dai ta yi Allah wadda da harin da aka kai a safiyar jiya Talata, sannan wani babban jami'in Washington ya ce Isra'ila ce ta kai shi. Ana dai kallon wannan hari a matsayin wani sabon rashin jituwa da bai cika faruwa ba tsakanin Isra'ila da Amurka, wadda ke ƙoƙarin tallafawa sabuwar gwamnatin Siriya ƙarƙashin tsohon mayaƙin jihadi kuma ke da alaƙa da Turkiyya. Shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da fara amfani da sabon harajin kwastam mai tsauri na kashi 50 cikin 100 da ya ƙaƙabawa Kanada da kwanaki 3, inda ya ce ƙasashen biyu sun cimma yarjejeniyar kasuwanci bayan shafa makonni suna tattaunawa, amma ba su kammala rattaba kundi ba. Ofishin jakadancin, wato ofishin wakilin kasuwanci na Amurka USTR, ya ce yarjejeniyar ta tanadi baiwa dukkan kayayyakin Amurka cikakkiyar damar shiga Kanada, yayin da shi kuwa Firaministan Kanada Mark Carney ya yi gargaɗin cewa har yanzu akwai wasu muhimman batutuwa da ya kamata a kammala kafin cimma cikakkar yarjejeniya. An dai tsara cewa wannan sabon haraji da aka sanar a tsakiyar watan Yuli zai fara aiki da misalin ƙarfe 12 da minti 1 na dare, wato ko na dare na ranar Laraba, wato ƙarfe 4 da minti 1 na safe agogon GMT, kuma zai shafi kayayyakin Kanada da darajarsa ta kai kusan dala biliyan 20, ciki har da siminti da sandunan wasan hockey da kuma barasa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Amurka ta sanar da ƙaƙaba takunkumi ga shugabar kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC, Tomoko Akane, 'yar asalin ƙasar Japan, tare da wani babban alkali a kotun, Abdullahi Sai, ɗan ƙasar Senegal. Matakin da ke ƙara tsananta takaddama a tsakanin Washington da wannan babbar kotu. Takunkumin ya hana alƙalan biyu shiga Amurka, sannan ya haramta yin duk wata mu'amalar kuɗi ko cinikayyar kadarori da su a cikin Amurkar. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce mutanen biyu sun taka rawa kai tsaye a yunkurin kotun na gudanar da bincike don kamawa tare da tsarewa ko kuma gurfanar da wasu jami'ai da gwamnatocin ƙasashensu ba su amince da hurumin kotun ba. Wannan mataki da tuni babbar kotun ta yi Allah wadda da shi na a matsayin martanin Amurka kan binciken da ICC ke yi a kan Isra'ila, wadda Washington ke ɗauka a matsayin babbar ƙawarta. Gwamnatin Liberia ta sanar da cewa za ta karɓi aƙalla mutane 1,200  'yan ƙasashen waje da Amurka ta kora a ƙarƙashin shirin gwamnatin Donald Trump na miƙa baƙin haure da ke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba ga wasu ƙasashe, ciki har da na Afirka. A cikin wata sanarwa da ta fidda, gwamnatin Liberia ta ce tana sa ran rukunin farko na mutane 20 da aka kora daga Amurkar za su isa ƙasar a gobe Alhamis, sannan za ta karɓi sauran kafin ƙarshen wannan shekara.
Wani bincike dai ya gano cewa Amurka ta yi wa wasu ƙasashe, musamman na nahiyar Afirka, ciki har da Ghana da Equatorial Guinea, ta yin miliyoyin daloli da kuma barazanar ƙaƙaba musu takunkumin hana biza domin su amince da karɓar mutanen da ta kora, sai dai Liberia ta ce bata nemi a biya ta diyya ko ta karɓi lada ba domin amincewa da wannan shiri. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Za mu ɗauko harkokin namu na yau ne daga jihar Kano da ke arewacin Najeriya, inda masana da sauran jama'a ke ci gaba da tafka muhawara kan dokar tsaurara hukunci ga duk wanda aka samu ya yi amfani da ƙabilanci ko addini yayin yaƙin neman zaɓe. Dokar dai ta yi tanadin tarar naira miliyan 3 ga duk wani mutum da aka samu da keta tanadin da ta yi, yayin da jam'iyyun da suka bijire mata za su biya tarar naira miliyan 50. Daga ta Dabo Tumbin Giwa ga rahoton wakilinmu Nasir Salisu Zango.
Ƙarƙashin wannan doka da aka yi wa kwaskwarima a shekarar 2026 da muke ciki, an haramta watsa shirye-shiryen siyasa bisa addini ko ƙabilanci da zimmar tallata gwani ko kuma kushe wata jam'iyya ko ɗan takara. Saba wannan tanadi ka iya jawo mutum ɗaurin shekara guda a gidan gyaran hali ko kuma taron naira miliyan 3. Idan kuma jam'iyya ce, sai ta biya taron naira miliyan 50. To amma masana shari'a irin su Barista Abba Hikima Fagge na cewar dokar ba sabuwa ba ce, illa dai an kwaskware ta. Kuma tana da matuƙar kyau idan har za a yi amfani da ita akan kowa ba tare da ware wanda aka raina ba.
Doka ce kuma sashi ne mai kyau da za ta iya samar da mafita a wannan ƙasa. Kuma gashi nan ma mun ga misalai na mutanen da suke yin wato campaign a bisa kabilanci ko kuma su kushe mutum a bisa kabilanci, domin shi sashin ba kawai cewa wai ya hana campaign a bisa addini ko kabilanci ko bangaranci ba, a'a, ka kushe wani ma saboda addininsa ko saboda kabilancinsa shi ma laifi ne. Amma kusan kowa ka tambaya zai baka misalin wanda ake wa irin wannan ko kuma masu yin wannan, kuma ba ka samu hukunci ba, wanda wannan shi muke kira impunity.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma sakataren zauren haɗin kan malaman jihar Kano, ya ce dokar tana da kyau matuƙa, amma matsalar shine 'yan siyasar da suka yi dokar su ne kuma za su keta ta.
Saboda abu na farko dai, su waɗanda suka yi dokar 'yan siyasa ne, kuma 'yan siyasa ne suke yin amfani da addinin da ƙabilancin, su ce wani wata ƙabila ta ɗana saura wata, su ce wasu mabiya addini sun yi saura wasu, su suke ba da kuɗi su ce a yi musu addu'a. Duk wannan amfani da addini ne. Su ne za su daina in suna so, in suka daina to shikenan, da doka ko ba doka sai abin ya sauƙi.
Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu ɗan siyasa ne da ke fafatawa a kafafen yaɗa labarai da social media, ya ce idan har dokar za ta yi amfani akan shugabanni, to shi kenan kowa ma sai ya sha jinin jikinsa.
Da za ta yi hukunci akan shugaban ƙasa, akan gamna, akan sanata, akan kwamishina, akan chairman local government, to na ƙasa zai fara razana.
To amma a ra'ayin 'yan gwagwarmaya irin su Bello Habib Galadanci da ake cewa ɗan Bello, wannan doka ba komai bace face guda daga dabarun shugabannin Najeriya na kawar da hankalin talakawa.
Hanya ce kawai ta kautar da hankalin mutane da tausasawa mutane su yi tunanin cewa za a yi zaɓe mai kyau, bayan kuma babbar badakalar tana can ɓoye, ana shirin yadda za a yi a danne talakawa, a cuce su, a ɗauki wani abin a yi gaba da shi. Za su kama Sheikh Yahaya Jingir ne? Yanzu me yasa ba su je sun masa komai ba? Su fa waɗanda suke kawo waɗannan dokokin su ne suke karya shi.
Yanzu haka dai a Najeriya ire-iren waɗannan dokoki ne ke ta sauka kamar ruwan sama, wanda ake alakantawa da gabatowar zaɓen shekarar 2027 gadan-gadan. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, masana na bayyana mahimmancin tsarin da ke sanya 'yan takara sa hannu kan yarjejeniyar tabbatar da zaman lafiya a lokutan yaƙin neman zaɓe da ma zaɓen kansa a ƙasar. Sai dai a cewar ƙwararru irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano, irin waɗannan matakai kan rasa tasiri ganin yadda ba su da goyon bayan dokar ƙasa da kuma yadda tsarin siyasar Najeriya ke tafiya. A tattaunawarsa da abokin aiki na Muntaka Ahiwa, Farfesa Kamilu ya fara da bayyana dalilin sanya hannu da 'yan siyasa ke yi akan irin wannan tsari.
Makasudin ta shine cewa ya rage tashe-tashen hankali.
A duk inda ake yaƙin neman zaɓe a wannan ƙasa tamu, za ka ji kaman wani yaƙin Badar ne, a fito a ta tashe-tashen hankali da kashe-kashe ma wani sa'in da kone-kone, da kuma wa'anda ma ba ruwansu idan an zo kamfen ɗin a area wajensu, kaga duk abin ya shafe su. To shi sa ake yin wannan yarjejeniya da fatan za ta kawo ƙarshen wannan abubuwa.
Amma Profesa, akwai wata hujjar da ke cewa wannan yarjejeniya kuma waɗannan yarjejeniyoyin da ake yi na sauya halayen 'yan takara da magoya bayan su misali a Najeriya?
Matsalar ta dai shine cewa 'yan takarar ko da sun ƙi, za ka ga da farko za su tsoron kara 'yan masu jefa ƙuri'a su ƙi yadda da su. To amma gaskiya ba ta yin tasiri sosai. Ko da sun sa hannu ɗin ma, za ka ga su 'yan takarar su suke gurgunta wannan tafiya, ga kalamansu na ɓatanci za ka ga sun ci gaba da yinsa, sannan kuma idan har magoya bayan su sun yi wani rashin da'a, to sai su kawo da kai a tafiyar.
Profesa, tunda wannan yarjejeniya ce ba wani abu ne da ke da ƙarfin doka ba haka misali, me ke faruwa idan ɗan takara ko jam'iyya ta karya wannan yarjejeniya?
Gaskiya ba wani abun da ake yi, domin za ka ga ƙungiyoyin da suke yi ba su da ƙarfin hukunci, da haka rashin ƙarfin doka da zai ba wa ita wannan yarjejeniya ƙarfi, to shi sa suke karya shi, kuma shi sa za ka ga ba wani abun da ake yi. Sannan kuma abu na biyu shine mutane masu ƙuri'a su ma ba ruwan da dan mutum ya yi wani banga ko ya ci zarafin wasu, ba za su damu su yi amfani da wannan su ki zaɓen shi ba, sai ka ga an zaɓi mutum. Da haka wannan shi ya sa ita yarjejeniyar ba ta yin tasiri.
Kamar ya girma alhakin da ya kamata ɗan takarar misali na shugaban ƙasa ya ɗauka kan kalamai na tunzura al'umma ko na ƙiyayya ko na tashin hankalin magoya bayansa misali, duk da wannan yarjejeniya?
Gaskiya kamata ya yi su ɗauki babban alhaki mana, domin yin su tada hankali da sunansu ko kuma su kalaman ɓatancin da suke yi har ya tunzura mutane yana nuna ba su da wata manufa da za su wa jama'a aiki ko za su wa ƙasa aiki.
Tattaunawar mu kenan da Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a tsangayar nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano. Yanzu kuma sai makwabciyar Najeriya, wato Nijar. Yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunatar da ƙasashen duniya ayyukan jin ƙai ga al'umma. Sai dai a Jamhuriyar Nijar, tun bayan juyin mulki da aka yi, sashen jin ƙai ya fuskanci ƙalubale biyo bayan sauye-sauye da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta kawo. Daga birnin Tawa na Jamhuriyar Nijar ɗin, ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na wakilinmu Isu Mamman.
A nan Nijar dai, bisa ga tsarin tafiyar da ayyukan ƙungiyoyin agaji, suna amfani ne da faruwar ambaliya, alloba, yunwa, yaƙi da dai wasu iftila'i daga indalla wajen kawo wa mabukata ɗauki. To sai dai kuma jin kaɗan bayan jin mulkin, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta gudanar da wani bincike a kan ƙungiyoyin na ciki da wajen ƙasar domin tantance yadda suke gudanar da ayyukan nasu da ma tushen asalin kuɗaɗen shigarsu, abin da ya kai ga dakatar da dubbai daga cikinsu, tare kuma da kira ga ragowar da su mutunta rayuwar mabukatan, kamar yadda Nuruddin Ibrahim, wani malamin koyar da zamantakewa a wata tsangaya ta nan Tawa, ke cewa.
Bisa abin da ya shahi kama rabon taimako ko wani tallafi da ƙungiyoyi masu zaman kansu suke kawo ma al'umma. An lura cewa lokacin da ake wannan aikin, akasari ana ɗaukar fotuna ana wallafa su ko a kafofi na watsa labarai, musamman abin da ya danganci talabijin. To wannan abu dai yana zama kama wani tozartawa ko wani dai cin zarafi gare su wa'annan jama'a masu karɓan taimako.
Wannan tsarin aikin ƙungiyoyin na agaji na zaman wani ci da ceto daga ƙungiyoyin na jin kai, in shi Salihu Suleiman, shugaban ƙungiyar masu lalura ta kafafuwa, wanda ya tabbatar wa tashar DW yadda ake amfani da su a lokutan ba da agajin.
Kama sau wani abu ba, akwai lokacin da aka gayyata mu da shike Da kafe na da mu aka lansama, sai a ɗauko 'yan ƙwarori a ba mu sarwa abo can ai abin da an ga dama, sai mu sha rana, kuma wata rana abin da ma an ka kawo to kuma bai shiga hannunmu duk gaba ɗaya.
A wata hirar da tashar DW ta yi da wani tsohon ma'aikacin wata ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa, ya tabbatar da tsarin aikin da kuma manufofinsu.
Ni da ke maganan wannan aiki na agaji na yi shi, ni kula da wannan ba da cimaka. Na ga irin tozartar da akwai cikin ba da wannan. Su gara su taka yi don saboda masu hannu da shuni da suka biyan su suna tura musu wannan hotuna suna abun ga.
To ko baya ga ƙungiyoyin jin kan, akwai wasu da ke fakewa da addini domin wasu manufofin na daban. A cewar Abdullahi Muhammad Gumel Hamma na ƙungiyar Timidria, wata ƙungiya mai rajin kare haƙƙin bil'adama.
Za ka sai 'yan ƙungiyoyi da yawa suna yin wannan abinci a dawa, a zo a tara al'umma a cikin masallacin ne, gaban masallacin ne, a cikin makarancin ne, suna cin abinci ana ɗaukar fotonsu. Kenan kaga duk wannan ƙungiyoyi waɗanda ke yin wannan abu, dan gwamnati ya ɗauki mataki saman su, wannan abu mun yaba da shi ƙwarai a matsayin mu na ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe. Kuma a yanzu haka baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn da wasu tashoshi abokan hulɗa, za ku iya sauraron mu kai tsaye a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Kafin mu ɗora, bari mu ɗan sarara. To madalla, yanzu kuma bari mu nufi yankin Gabas ta Tsakiya, inda tattalin arzikin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke fuskantar matsin lamba sakamakon yaƙin Iran. Lamarin da ya sa wasu mazauna ƙasar ke ficewa yayin da masu yawon buɗe ido da dama suka ƙauracewa zuwa ƙasar. Amma duk da haka hukumomin ƙasar na cewa akwai alamun farfaɗawa. To ko menene hakikanin halin da ake ciki? Hawa'u Sama'ila ta duba mana wannan batu, ga kuma rahotonta.
A cikin watan jiya na Yuli ne hukumomin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, suka ɓullo da wani sabon shiri da ke da niyyar jawo hankalin masu yawon buɗe ido. A ƙarƙashin shirin, mazauna ƙasar da suka yi nasarar jawo baƙi zuwa Dubai tsakanin watan Yuli da Oktoba za su iya samun kusan dalar Amurka 800. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashe da dama ke gargaɗin 'yan ƙasarsu kan tafiya zuwa ƙasar Dubai saboda yaƙin Iran. Tun bayan da Isra'ila da Amurka suka fara kai hare-hare kan Iran ɗin a ƙarshen watan Fabrairu, Tehran ta mayar da martani da hare-hare kan wasu ƙawayen Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Hakan ya yi matuƙar tasiri kan harkokin yawon buɗe ido, musamman a Dubai. Yawan baƙi a otal-otal, wanda a baya ya kai kusan kashi 90 cikin 100, ya ragu zuwa kusan kashi 10 cikin 100. Daga cikin kimanin mutane miliyan 11.8 da ke zaune a Dubai, kusan miliyan 10.4 'yan ƙasashen waje ne. A lokacin da hare-haren Iran suka tsananta, wasu daga cikin masu hannu da shuni sun fice daga ƙasar. A lokaci guda kuma, 'yan jarida a Dubai sun rawaito ganin wasu mutane na bi gida-gida da wuraren kasuwanci suna neman aikin yi, abin da ke ƙara nuna irin matsin da wasu ɓangarorin tattalin arzikin ƙasar ke fuskanta. Sai dai tambayar ita ce, shin tattalin arzikin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na cikin mawuyacin hali ne ko kuwa yana kan hanyar farfaɗowa? Masanin tattalin arziki Holstock ya ce tasirin yaƙin bai kasance iri ɗaya ba a dukkan ɓangarorin tattalin arzikin. A cewarsa, ɓangarorin cinikayya, ajiya da yawon buɗe ido ne suka fi fuskantar koma baya. Ana kuma hasashen cewa yawan baƙi 'yan ƙasashen waje ba zai koma matsayin da aka gani a shekarar da ta gabata ba, sai ko nan da shekarar 2028. Sai dai wasu ɓangarori, ciki har da harkokin kuɗi da ayyukan da ke da alaƙa da gwamnati, na ci gaba da nuna juriya. Holstock ya ce hakan na nufin cewa yanayin tattalin arzikin UAE gaba ɗaya bai kai yadda alƙamulan otal-otal da yawon buɗe ido kaɗai ke nunawa ba. Robert Mogilnicki, wanda ya kafa kamfanin ba da shawara na Polisphere Advisory, kuma mai bincike ne a cibiyar Arab Gulf State Institute, ya shaidawa DW cewa mahukuntan UAE na ƙoƙarin rage illolin da yaƙin Iran ya haifar. Sai dai ya ce muddin rashin tabbas kan zaman lafiya da tsaro ya ci gaba a yankin, zai yi wahala a dawo da abin da aka rasa da kuma tabbatar da ci gaban tattalin arziki a ɓangarori daban-daban.
Duk da wannan ƙalubale, Mogilnicki da wasu masana tattalin arzikin na ganin cewa tattalin arzikin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na da damar sake farfaɗowa. Sai dai yadda hakan zai kasance cikin sauri zai dogara ne matuƙa kan yadda yanayin tsaro da rikicin yankin zai sauya.
Rahoton Hawa'u Sumaila kenan. Daga Gabas ta Tsakiya bari mu koma tsakiyar Afirka. Shekaru 10 bayan fara aiwatar da yarjejeniyar haɗin gwiwar tattalin arziki tsakanin Kamaru da Tarayyar Turai, Kamarun ta yi asarar kuɗaɗen shiga na kwastam da aka kiyasta da sefa biliyan 108. Wannan yanayi ya sake haifar da muhawara kan tasirin yarjejeniyar ga tattalin arzikin ƙasar, musamman ma tsakanin sauƙaƙa harkokin kasuwanci. Wakilinmu da ke Duwala, Zakari Sadu, na ɗauke da rahoto.
Yarjejeniyar ta tanadi ragewa da kuma cire wasu harajin kwastam a hankali kan kayayyakin da ake shigowa da su daga Tarayyar Turai.